العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa ta kafofi na sadarwa a daidai wannan lokaci mai albarka a cikin wata mai albarka don gabatar da tafsiri na ƙur'ani mai girma bisa ga amincewa da yadda da horewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu yau kuma za mu kammala karatu a yau insha Allah ta'ala. Yau muna 27 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala, kuma shine darasi na ƙarshe a cikin wannan wata na Ramadan insha Allah da muke gabatar da tafsiri a wannan wuri ƙarƙashin kulawar masallaci na Annur. Duk da ba mu yi tafsiri a masallaci ba saboda dokoki na hukuma da kuma shawarwari na likitoci da sauran ma'aikatan lafiya, duk da ba masallaci ba, amma saboda amana da kuma neman a yi tarayya a lada ɗin, hukumar masallacin Annur musamman ICICE ta ɗauki nauyin coordinating harkokin yin tafsiri ɗin. Kawai na kan zo in zauna in gabatar ne a yi rekodin a tashi. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya su da gidan aljanna akan wannan hidima, ya sa kuma a cikin mizanin ayyukansu na ƙwarai. In Allah ta'ala ya sa muna da nisan kwana, tafsiri na Ramadana sai kuma shekara mai zuwa ta 1442, wannan na mai nisan kwana ne. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Idan zan tuna, kusan wannan shine tafsiri na biyar da muke ƙarƙashin kulawar masallacin Annur nan Abuja ko kuma cibiyar ICICE, a shekara ta biyar kenan, kuma alhamdulillah an yi an kammala lafiya. Allah ta'ala ya taimake mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai da fassara shi daidai da aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu, ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Waɗanda Allah ta'ala yake gafartawa a waɗannan kwanaki masu albarka, Allah ta'ala ya sa tuntunin mun riga mun shiga cikinsu. Yan a cikinmu akwai wanda Allah ta'ala ya kaddara bai shiga ba, sauran ɗan abin da ya sauran na Ramadana Allah ta'ala ya ba wa wanda bai shiga ba ikon shiga cikinsu. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan annoba da ake ciki, ya dawo mana da aminci, ya kuma taimake mu, ya ji tausayinmu, ya ba mu ikon samun lafiya a duniya, mu ci gaba da zuwa haramin Makka da Madina ana ziyara, ana ibada ta hajji da umura. Ga wanda suke sauke farali, Allah ya ba su ikon saukewa, kuma Allah ya ba mu ikon ci gaba a dukkan duniya da haɗuwa a masallatai, muna khamsu salawat, muna juma'a da makamantansu. Wannan a wurin Allah ta'ala abu ne mai sauƙi. Allah, muna kaskantar da kai gare ka, muna roƙonka da sunayenka na Alhayyu Alqayyum. A cikin takaitaccen lokaci, Allah ta'ala ka ji tausayinmu, ka dawo mana da aminci. Babban abin da muke rasawa a wannan hali tsakani ga Allah shine rashin samu a bauta wa Allah cikin tarayya da juna, rashin samu a karantar cikin jama'a.
Duk tafsirin da nake yi wannan ya fi wahala, saboda an saba za a zo a yi tafsiri, wasu 'yan uwa ba a ragamuwa da su sai Ramadana, za a gaisa, za a yi zumunci, za a yi fatan alheri. A wannan hali wasu su gayyace ka buɗe baki, wasu ka gayyace su buɗe baki. To amma wannan karo saboda social distancing ko kuma physical distancing ba mu samu ikon yin wannan ba. Duk abin da Allah ta'ala yi mai kyau ne. Daga ƙarshe muna roƙon Allah ta'ala ya sa wannan annoba ta zama rahama ne gare mu duka, ba azaba ba. Za mu ɗan yi da gaggawa yau tambayoyi ɗin da kuma karatu kamar da na faɗa insha Allah ta'ala, saboda mu samu gaba tsayawa da ya dace a tsaya ɗin. In ba a ɗan ɗaga kafa ba to zai matuƙar wahala a samu gaba tsayawa yadda ake buƙata a tsaya insha Allah ta'ala. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan mahaifan malam da na Alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, wani irin abinci ake bayarwa ne a zakatul fitr, da kuma wani lokaci ya dace a cire ita zakkan fidda kai ɗin? To, a magana mafi inganci nau'in abinci da ake bayarwa, Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alai a cikin Majmu'ul Fatawa tasa mujalladi na 14 namba na 200 ya kawo nau'uka na abinci da ake cirewa a zakatul fitr, musamman dogaro da hadisi na Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 1510, riwaya ta Abu Sa'idin al-Khudri Sa'ad bin Malik bin Sinan radiyallahu an, da ya ce kunna nukhriju fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin aw sa'an min ta'amin aw sa'an min zabib. Sai kira nau'uka na abinci wanda a zamanin Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi sahabbai ke cirewa. Ya ce ko su ba da sa'i ɗaya na abinci, ko sa'i ɗaya na dibino, ko sa'i ɗaya na sha'iri. Waɗannan su ne nau'in abinci da a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sahabbai suke cirewa. A yanzu malamai sukan yi fatawa da cewa yana halatta ne mutum ya cire irin abincin da ya fi ci. A babin adalci, irin abincin da aka fi ci a yanzu shine sai dai a cire kamar shinkafa ko kuma wake ko abin da ya kama da wannan. Mafiya yawa waɗannan su ne nau'in abincin da aka fi ci a zamaninmu. Kuma idan an zo cirewa, son samu yadda ya ta tabbata a sunna, kwana 2 ga idi ake cirewa ko kwana ɗaya. Bi ma'ana za a cire kamar ranar 28 ga watan Ramadana ko ranar 29 ga Ramadana. Dukkan lattin da aka yi to kada a yi jinkiri har a je a yi sallan idi a dawo ba a cire ba. Amma abin da ya fi dacewa da sunna shine qablal id bi yawmaini aw bi yawmin, a cire kwana 2 gabanin idi ko kuma kwana ɗaya, amma ba ranar idi ba. In ranar idi ne babu laifi, amma gabanin sallan idi, saboda in bayan sallan idi ne to bai zama zakatul fitr ba, kawai ya zama sadaka ne aka bayar. Hikimar gaggawan cirewa shine duk wanda yake talaka mabukaci aka bashi, ai an hutashar da shi da ya tafi yana nema ya ci bashi ya sayi shinkafa, bai ankara ba ka cire ka turo gida, sai maka addu'a yayi murna, an sauwaƙe masa cefanen sallah cikin sauƙi, shinkafa ta zo. Don haka idan iya da ɗan sauran canji sai canja akalan kuɗin, sai ce tunda shinkafa ta zo to bari mu ɗan samo wa yara kaji, sai je ya samu yan zakaru biyu ko uku ya so ya kawo yara a gida. To kaga mai dalili shine amfanin bayarwa da wuri. Mafhum? A tayyib. Nau'in abinci da aka sai a bayar kamar shinkafa ko kamar wake. Ibn Usaimin rahmatullahi alai yana fahimta dukkan abincin da mutane suke ci ya halatta a ba da shi. In muka duba Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni a cikin mujalladi na 6 namba na 183 yana cewa wasahih, magana mafi inganci, yana halatta a cire a cikin dukkan nau'in abinci. Har ya ba da wasu misalai a ciki wanda in aka faɗa wani ma sai ji sabon abu, ya ce ko nama ana iya cirewa a zakatul fitr, amma ba fatawa ta bace, fatawa ce ta manya-manyan malaman duniya, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai. Ba wanda ke jahiltar sunansa sai dai wanda yake ba ɗalibin ilimi ba. A mujalladi na 6 a Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni namba na 183 ya ce har Allaham ya kira nama ana iya cirewa a cikin zakatul fitr. Wani zai ce yaya za a auna? Sa'i guda ake bayarwa, ana duba nauyin abu ne a auna. So haka ana iya auna zakatul fitr da quantity, sai a saka sa'i guda. In muddun nabi ne sai a ba da guda nawa? Guda huɗu. Don haka duk abin da aka saka a ciki ya cika to yayi. Amma dai na fi ba da shawari mu a wurinmu a ba da shinkafa din ko.
Ko wake ko abin da ya kama da haka. Wannan shi na fi ba da shawari, ya fi sauƙi a wurin namu insha Allah ta'ala. Wacce fahimta ce tasu, kuma ilimin su ya kai a koda yaushe su yi ijtihadi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa rayuwar malam albarka, Allah ya ji kan mahaifan malam, amin ya hayyu ya qayyum. Na gode da na aran ma, wanda yake aran ma iya da ɗaya a ciki ko? Aran ma iya da ɗaya, ɗaya ya koma ga Allah, Allah ta'ala ya ji kansa. Duk da dai ana cewa mutum Allah ya ji kansa yana raye, a shari'a ya halatta. Na ce Allah ya ji kan aran ma Abdullahi Abba Zaria, Allah ya ji kanka mana. Yawwa, kaga yayi wannan. Kace Allah ya ji kansa sai ya tsorata ya ɗauka mutuwa ya ba a mutu ba. Allah ya ji kan mutum yana raye ya halatta a gaya masa. To ni baka ce Allah ya ji kana ba. To ya ce malam ni, okay, ta ce malam ni consultant gynecologist ne. Malam, ko za mu iya ba wa mace da take idda drugs, wato magani kenan, don ta yi al'adanta, especially for waɗanda take suke da irregular menses, wato waɗanda al'adarsu yake zama bayi da kan gado, bi ma'ana a ruɗe yake kenan, yana zuwa lokuta mabambanta? Kuma shi maganin idan har tana da cikin ba zai yi wa cikin lahani ba insha Allahu ta'ala. Zai sa ta ga al'ada, kuma muna iya gane akwai ciki ko babu a wannan lokacin idan muka ba da maganin da ikon Allah. Malam, menene daidai akan wannan? A cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi a mujalladi na 32 namba na 23 da 4 da 5 ya yi magana mai tsawo akan ba da ƙwaya. A cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi mujalladin 34 namba na 23 da 4 da 5 ya yi magana mai tsawo akan ba da ƙwaya don al'ada ta zo ko abin da ya kama da haka. Magana da ya ta ƙarshe aka yi shi ne cewa idan za a ba wa mace ƙwaya ta na tsaye da al'adarta ko kuma mai da al'adar ta ya zama regular, da wannan al'adar jini zai zo shi a wata ya ɗauke, ya ce ana ƙirga wannan jini a matsayin jinin al'ada ne. In idda ne yana hukuncin idda a kanta, in ta yi jini guda uku yayi. So da aka kula ga wannan, ko da magani aka yi aiki, in dai ya gyara al'adar mace har ya zama tana yin jini takriban approximately kamar sau ɗaya a wata, ko da da ƙwaya ta yi aiki, ya ce wannan ana irga shi a matsayin jinin al'adanta. So da haka jinin al'ada ba dole sai wanda ya zo naturally ba, in ma da ƙwayan ya zo shi, matuƙar ya zo akan regular zuwa da yake, saboda ƙwayar tana gyarawa ne ba tana ɓatawa ba, kamar magani ne. So da haka ya ce abin da yake mai inganci, in jini ya zo shi aka irga ɗaya, biyu, uku, ya ce ta yi al'adanta kuma ta kammala lafiya. Amma kaddar idan jinin kuma yasa al'ada ta zo sau uku a wata ɗaya, ya yi? To a nan bai yi ba, sai dai ya zama ya gyara shi ya zama regular ne bisa ga yadda mata suka saba al'ada, ya zama dai ya gyara ne cikin zangon al'ada da mata suke yi, ba ya ɗora shi akan fiye da haka ba ne. Mafhum? Tayyib. Akwai fatawa min al-haram al-makki na Ibn Usaymin rahmatullahi alaihi da aka tattara a mujalladi na biyu namba 284, shi ma ya maimaita magana mai kama da wannan, cewa in aka ba wa mace ƙwaya da take da matsalar al'adar da yake rikice, sai wannan ya gyara sai jini ya zo, to tana ƙirga wannan jini a jinin al'ada ne. In ya zo sai ta daina sallah da azumi, in ya ɗauke da ci gaba da sallah da azumi, sannan sai ta rama azuminta. So da haka wannan ana aiki da shi. Kuma ko da fatawa da muka faɗa ta malamai da muke tafsirin ayoyi na a banan nan, ƙarƙashin cewa matar da al'adan ta ya ɗauke gaba ɗaya ba a san dalili ba, za ta yi idda ne shekara guda. Wata 9 ijtihadi ne na jiran ta tabbata tana da ciki ko ba ta da shi. Wata 3 kuma sai a mata hukunci da wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum, aya ta 4 a cikin suratul Talaq. So malamai suka ce in akwai yadda za a likitanci a samu tabbacin mace ba ta da ciki, tabbaci ya tabbata ba ta da shi, kuma an gama bincike ya tabbata, to a nan in ta yi iddan wata 3 yayi. Na'am, me dalili? Dan daman wancan wata taran ijtihadi ne dan a kora samuwar ciki, saboda tana al'ada kuma al'adan ya yanke ba a san dalili ba.
So da haka daman an ce ta yi wata 9 a samu tabbacin ba ciki ne. So in akwai hanyar da za a samu tabbacin babu, to nan ijtihadin ana iya aje shi a gefe, sai a yi aiki da umumi na lafazin Qur'ani da ya ce wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur, at-talaq aya ta 4. So da haka malamai suka ce ana iya aiki da wannan. Mu duba cikin Fatawa wa Durus min al-Haram al-Makki na Ibn Uthaymin rahimahullah, mujalladi na 2, namba 284. So kula ga wannan, in aka yi jini ya zo, insha Allah na al'ada ne, ana iya irga idda da shi ko abin da ya kama da haka. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Allah ya ji kan mahaifa ya biya su da aljanna. Amin ya hayyu ya qayyum. Don Allah malam, ga tambayoyi na guda biyu. Na farko, shin ya tabbata a sunna cewa namiji yana iya sanya kwalli a idonsa? Eh, ina ga wannan ai ba ma wani saɓani, matsala ce tabbatacciya a sunna, ya halatta namiji ya sa kwalli a idonsa. Don fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi ma yana sanya kwalli a idonsa. Ga hadisi na Anas bin Malik radiyallahu anhu khadiminsa, hadisin da ke cikin Silsilatul Ahadithi Sahiha na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, hadisi na 333 da ke cewa kana yaktahil fi ainihi al-yumna thalathan wa fi ainihi al-yusra marratayn. Cewa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi in zai sa kwalli yakan sa a idon dama sau uku, a idon hagu sau biyu. Saboda me? Saboda a samu witiri. Kaga in kai nan uku nan biyu, in ka tara ya zama biyar. So an samu witiri kenan, an samu odd number. To haka yake sa kwalli. To kaga wannan ya tabbatar da cewa yana sa kwalli. Iya daga cikin sunnar da maza suka yi ƙarancin aiki da ita a yanzu shine sanya kwalli. In ma ba kullum ba, mutum ya zuwa da lokaci da zai sanya kwalli, musamman an samu kwalli da yake lafiyayye mai gyara ido, insha Allah ta'ala iya da muhimmanci a riƙa sa. Don haka ya tabbata a sunna ana iya sawa. Tambaya ta gaba, malam, ina da matsalar raunin ido. Idan ya halatta a sunna a sa kwallin, wani irin kwalli ya dace na riƙa sawa a idona? Akwai kwalli da ake kiransa antimony, wato ithmit. In muka duba Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai, bugu na mujalladi na 4, namba 281 zuwa da biyu, ya yi magana akan cewa kwalli al-ithmit shi ya fi dacewa a sunna, saboda an ya kawo ya yi ishara zuwa ga cewa fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi ya yaba shi da yake cewa inna min khairi akhalikum al-ithmit. Na daga cikin mafi alherin kwallin da za ku yi aiki da shi ne kwalli na ithmit, antimony ko iya cikin mafi alkhairin kwalli da za ku saka a idan ku. To wannan ya tabbata a sunna cewa iya da kyau. Har ma a cikin littafin ya kawo fa'idodinsa da cewa na karfako yana ƙara vision, ganin mutum yana ƙaruwa. Na biyu, yana taimakawa wajen tsirar da gashin ido, gashin ya tsira kuma ya yi kyau. Na uku, yana wanke dattin ido. Idan idon mutum datti na shiga, shi wannan kwalli da ikon Allah yana wanke wannan datti. So ya kira fa'idodi da dama, akalla kaman guda bakwai na sanya. Don haka in za ka saka sai ka samu wannan kwalli ithmit. To yanzu dai babu yawo a duniya, da sai in ce ka aika a siyo maka a Saudiya, ana samun mai kyau a can. Lokacin da Allah ta'ala ya sa idan muna da nisan kwana, Allah ya kawo ƙarshen annoba, an fara yawace wata, sai ka neme shi. In kuma akwai a Abuja, to an yi sa'a, sai ka je ko Central Masjid, dan nasu akwai shaguna a wurin da suke sai da abubuwa masu asali da yawa. In aka fara buɗe wurin za ka iya zuwa insha Allah ta'ala ka samu, ko ka ba su sautin su nemo maka. Yana ƙara ƙarfin ido insha Allah ta'ala. Duk wanda ke da raunin ido ya yi ƙoƙarin yawaita mu'amala da shi, insha Allah ta'ala zai ga abun mamaki. Allah ta'ala ya ƙara mana ƙarfin ido da imani insha Allah. A ran ina za mu tashi darasi na 27 kuma na ƙarshe insha Allah ta'ala, kan aya ta nawa? 249. Kamar yadda na faɗa, sai a ɗan yi haƙuri, yau sai mu samu yin kamar ayoyi guda huɗu insha Allah don mu samu damar tsayawa a ƙarshen kissa. In ba mu kammala ba, to ba za mu tsaya tsakiyar kissar Ɗalut ne da Jalut, wanda kuma ba zai ma'ana a tsaya zangon tafsiri na shekara guda ga mai nisan kwana kuma a tsaya a tsakiyar kissa ba. So da ka sai a yi haƙuri da yadda za mu ɗan gaggauta karatun, tare kuma da ƙoƙari mu ga duk abin da ya dace a yi bayani insha Allah ta'ala an yi bayani da insha Allah. Zan yi ƙoƙari na ga Na takaita bayani, amma na kira dukkan wani abu muhimmi. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Falamma, a lokacin da fasala Talutu bil junudi, Talut a matsayinsa na jagora, sarki, ka'id, ya fita da sojojinsa. Kala ya ce, inna Allah, lalle Allah, mubtalikum bi naharin, zai jarrabe ku da wani idan ruwa mai gudana mai yawa. Faman shariba minhu, wanda ya sha wannan ruwa ɗin da yawa, falaisa minni, bai tare da ni. Wa man lam yat'amhu, wanda kuma bai sha da yawa ya koshi ba, fa innahu minni, shi kuma iya tare da ni. Illa man ikhtarafa ghurfatan biyadi, amma banda wanda ya sha kurbi ɗaya. Fasharibu minhu, sai wasu suka sha daga ciki mabiyansa, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan ne suka kare ba su sha ba. Falamma jawazahu huwa walladhina amanu ma'ahu, lokacin da ya ketara wannan ruwa ko wannan tafki mai yawa da ke gudana ɗin tare da waɗanda suke imani tare da shi, sai suka kalu, sai suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. Sai wasu daga cikin su, ba duka ba, ɓangare na farko suka ce kai, yau ba za mu yi nasara akan Ɗaluta ba saboda sun fi mu kayan yaƙi, sun fi mu yawa, sun fi mu kaza da kaza. Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqullahi, sai kuma ɓangare na biyu na mabiyansa masu imani ɗin da suke da yaƙini na cewa lalle tashin kiyama gaskiya ne kuma alkawarin Allah gaskiya ne, suka ce me? Kan min fi'atin qalilatin, sau da dama akan samu wata al'umma 'yar kaɗan, ghalabat fi'atan kafiratan, da ke rinjayen da yawa, bi iznillahi, da izinin Allah. Wallahu, Allah, ma'as sabirina, iya tare da mutane masu haƙuri. Mafhum? Tayyib. Wannan ci gaba da karatu na jiya ne na kissar da ya faru, alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila, da suka roƙi Allah subhanahu wata'ala ta hannun annabinsu a sanya musu wani jagora da zai jagorance su a yaƙi. Saboda me? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, saboda an cire su a garuruwansu kuma an raba su da 'ya'yansu. Har annabin nasu ya ce musu za ku iya kuwa? Suka ce eh, za mu iya. Su suka roƙa a musu. Aka turo musu da annabi, aka turo musu da shugaba Talut. Suka fara cewa waye ce a turo shi, shi wane ne? Ai lam yu'ta sa'atan min al-mal, ba wani mutum ne da yake daga babban gida ba, Bai da wani arziki mai yawa, ba wani biloniya ba ne, ta za a ce kuma shi zai jagorance mu? Allah ta'ala ya tabbatar da haka yake ba da mulki ga wanda ya so, baya duba arziki ko abin da ya kamata haka, sai ba wanda yake so. To lokacin da aka dora shi a kansu, wasu da dama suka ja da baya, da yake daman ba da gaske suke ba, sai wasu suka bi shi. Shine Allah ta'ala ya ce falamma fasala Talut, yanzu an fita yaki, sai ka zayyana a idanka ru'yatul fikr, ka riƙa kalla a tunaninka kaman ga Talut ya wuce gaba, ga talakawansa sun bi shi, za a je filin yaki. Saboda me? Saboda an ƙwace musu garuruwansu, an raba su da 'ya'yansu. Za su kwato 'ya'yansu kuma su ƙwace garuruwansu. Mafhum? Tayyib. Falamma, a lokacin da fasala Talut, ma'anan fasala ai shine kharaja wa masha, ai infisaluhu min baladihi, shine ya fita ya tafi, bi ma'ana ya fita a cikin garinsa da aka san yake zaune a lokacin, ya fita da runduna don zuwa ya kwaci wani garinsa da kuma 'ya'yansu. Kala, sai ya ce musu inna Allaha mubtalikum bi naharin. To ina tunatar da ku cewa Allah zai jarrabe ku, mubtalikum, zai jarrabe ku bi naharin, da wani idan ruwa. Bi ma'ana suna jin kishirwa, amma za a samu wani ruwa, kuma ruwan bai halatta su sha ba sai ɗan kaɗan. Kamar yanzu halin da muke ciki na azumi ne, ai jarrabawa ne. Sai Allah ya ba wani abincin da zai ci a gidansa, iya da buhun shinkafa a gidansa, yana da doya, yana da dankali, iya da kaya, amma bai isa ci da safe ba. In aka kira sallah ko gaba na kira, in ya kame shi da cin abinci sai rana ta faɗi. Ai jarrabawa ne. Kuma wata ran kana cikin ɗaki da abincin da ruwan, kuma kana jin kishirwa, duka a gwada imaninka, za ka ɓuya ka sha ruwan ne ko kuma ba za ka ɓuya ba? In ka ɓuya ka sha, Allah ya sani. So ita kanta ibada ta azumi jarrabawa ne. To sai ce Allah zai jarrabe ku da ruwa. Wannan kuma yake nuna mana wani darasi muhimmi, shine duk lokacin da mutum yake shugabantar al'umma, to ya riƙa gwada su ya gane su wane ne masu haƙuri, su waye ba su da haƙuri a ciki, kuma ya riƙa jarraba su ya gane su wane ne za su yi biyayya ga shugabanci, suwa za su saba. Wannan shine abin da muke fahimta a nan wurin. Na farko, haƙurin mabiyansa, don za a je filin daga. Babu wani abin da ke bukatan haƙuri kamar filin daga, wanda za a fita a zubar da a gwada, shi fi komai buƙata. Shi sa Allah yakan bayyana a Qur'ani zai jarrabe mu. Arama, za ka ba mu misali?
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Wannan zai zama cikin Surat Muhammad aya ta 31. Kaga Allah ya ce wala nabluwannakum, wallahi tallahi billahi za mu jarrabe ku, hatta na'lamal mujahidina minkum, har mu san yan gwagwarmayan hakika a cikin ku. Kaga sai Allah ya ce za mu jarrabe ku mu gane yan gwagwarmaya na hakika. To shi ya ce Allah zai jarrabe ku, mubtalikum bi nahari, zai jarrabe ku da wani idan ruwa. Saboda me? Sai Allah ya jarraba. Yanzu za su je yaki ne. To in aka tafi da yawa sai ya yaudaru da yawa, aka je kuma ruwa ma sun gagar haƙuri, wa zai yaki? Yanzu jarraba da za a musu na farko, duk wanda bai ci jarrabawan ga ruwa, Allah ya ce kada ku sha, in ma za ku sha kawai tafin hannu ɗaya ne. Sai wani ya tsaya ya sha tafin hannu 10. Idan aka je filin daga, zai wa Allah biyayya? Ai ba zai yi ba. To yasa duk shugaba ya koyi irin wannan siyasa, duk abin da za a sa na gaba mai ƙalubale, ya koyi abu ɗaya. Na farko, ya jarraba mabiya ya gane wa yake da haƙuri, waye bai da haƙuri. Na biyu, ya gane wa yake biyayya wa shugabanci, waye baya yi. To duk wanda ya ci jarrabawan haƙuri, ya ci kuma jarrabawan biyayya, to insha Allah duk inda aka je ba zai faɗi ba. Amma duk wanda ya faɗi a ɗayan biyu, ko hakurinsa ya gajiya ko kuma biyayya ga shugabancinsa ta yi karanci, to ko ka ɗauke shi a wani aiki, to zaka ji kunya. Shi yasa ya ce mubtalikum bi naharin. Nahar shine alma aljari alkafir, ruwa da ke gudana mai yawa, shine ake cewa bi nahar. Sai ya ce faman shariba minhu falaysa minni, ai faman shariba kathiran minhu, ai faman shariba ma'an kathiran, duk wanda ya sha ruwa da yawa a cikin ku, falaisa minni, ai falaisa ala manhaji, baya kan tsari na, bai kan tarbiyya ta, inji kwamandan su shine Taluta. To ga ruwa nan, duk wanda ya sha da yawa baya tare da ni. Wa man lam yat'amhu, wanda bai ci ba, wato wanda bai sha ya koshi ba. Aiki da kalmar yat'amhu ke bayyana cewa ruwa ma abinci ne, saboda in kace yat'amhu ai min at-ta'am ne. In an ce at-ta'am shine abinci. Kaga sai ce faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu, wanda bai ci ya koshi ba. Da wanda ya tabbata a suna cewa ruwa abinci ne.
Kuma a ƙur'anance ruwa abinci ne. Abu Zarri radiyallahu an lokacin da ya je Makka ya zauna a harami ya sha ruwan Zamzam yake hasan da ya kwana 21 bai ci abinci ba, ko adadin kwanakin da ya kai haka, kawai da ruwan Zamzam ya rayu. Shi yasa Allah ya ce wanda wa man lam yat'amu, kaga yat'amu daga kalmar at-ta'am ne na abinci, amma kuma ruwa ake magana a kansa. Don haka ana irga abinci a cikin ruwa. In kuma kayi musu, to ka daina shan ruwan, kai ta cin tuwo da miya ko kai ta cin shinkafa da miya, ka ga yadda abun zai zama. Wata ran da kanka in babu ruwan zaka bar abincin, saboda shine mahaɗin. Kuma in wahala ta yi wahala lokaci, ka fi buƙatar ruwa fiye da abincin, saboda rashin ruwa ma zai causing dehydration. Don haka wanda bai sha ya ƙoshi ba, fa innahu minni, shi yake tare da ni. Sai toge aka ba da wani ɗan window, ɗan sauƙi. Saboda me? Saboda akwai wanda yake ga zai halaka dan kishirwa, to an toge, sai aka ce illa man ightarafa ghurfatan biyadi, sai dai banda wanda ya sha cikin hannunsa. Amma a nan mu duba fa, sai aka ce gurfatan. Gurfa shine haka da hannu, kame da hannunka kaman kofi ka ɗiba, amma fa ba hannaye biyu ba. Gurfatan biyadihi, ba a ce biyadaihi ba. So da haka sai dai ka sha cikin hannu ɗaya, ba cikin hannu biyu ba, don an ce gurfatan biyadihi ba biyadaihi ba. Don haka hannu ɗaya ne kawai. Saukin da aka bayar, in ka ji dole sai ka sha kai maganin kishirwa, sai ka cika hannunka ɗaya sai ka sha, bayan nan ba a yadda ka ƙara ba. Wannan me dalili? Ana tarbiyyantar da su a gane mai haƙuri da mara haƙuri, mai biyayya ga shugabanci da wanda ba zai yi ba. Saboda me? Saboda a yi ƙoƙarin tankaɗe da reraya gabanin aje filin daga. Fasharibu minhu illa qalilan minhum. Fasharibu minhu, sai da yawa suka yi ta shan ruwa. Ai bi ma'ana aktharuhum sun sha ruwa, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan ne ba su sha ba. Mujahid bin Jabr da Qatada bin Di'ama bin Qatada da Ikrima bin Khalid sun kawo maganar cewa waɗanda ya tafi da su sun kai 70,000, a wata riwaya a kai 80,000, waɗanda suka bi shi daga ƙarshe bayan wanda suka yi tawaye na farko. Waɗanda suka haƙura ba su sha ruwan nan ba, dukkaninsu ba su wuce mutane a cikinsu 4,000 zuwa 5,000 ba, amma duk sauran sun sha. To kaga a nan ya zama me? Ya zama yawan yuyuyu ne, saboda duk wanda aka ce yayi haƙuri a kan shan ruwa bai ba, ina zai je filin daga ya ga bala'i ya haƙuri ya tsaya? Wanda ba zai iya biyayya wa shugabanci mai sauƙi ba, a ce ga ruwa kar ka sha ko ka sha kaɗan, yaya za a iya je filin daga kuma ya ga an ɗaga makami gaban sai ya tsaya ya haƙuri? Ba zai yi ba, saboda wannan ƙaramar jarrabawa ce akan wancan. Falamma jawazahu huwa, falamma a lokacin da jawazahu huwa ya ƙetare shi walladina amanu ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, ƙalu sai suka ce la taqata lana al-yawma, la taqata lana al-yawma, ay la qudrata lana al-yawm. Wannan la annafiya lil jinsi ne, shi yasa ta zama la taqata, saboda tana aikin inna wa anna. Don haka la qudrata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi, ba za mu iya yin yaƙi yau da Jaluta da junudu ba, ba za mu iya yi ba. Amma ba duka suka faɗa ba, waɗanda aka samu matsala da su tun farko aka ce kar ku sha ruwa ku koshi, suka sha suka koshi, sai aka fara samun matsala tun daga wurin da su. Sun karya dokar Allah, sun nuna rashin haƙuri, sun ki biyayya ga shugabanci, to an fara samun matsala tun ba yaƙi ba, sun ce ba za a yi nasara ba. Sai Allah ta'ala ya ce qala alladhina yadhunnuna, sai waɗanda kuma suke da yaƙini, saboda azzannu a nan iya nufin yaƙini cewa za su gamu da Allah, su ne ‘yan kaɗan ɗin nan da ba su sha ruwan ba. Sai suka ce a akan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Mu a wurin mu ai sau da dama ‘yan kaɗan ma suna nasara akan da yawa. Amma sai ce qala alladhina yazunnuna, waɗanda suka yi zato, amma ana nufin yaƙini ne, saboda Qur'ani yakan kira yaƙini a matsayin zato, kuma ya jingina abu ga masu imani ko ga masu khushu'i ko ga masu yaƙini ko abin da ya kama da wannan, amma sai ya kira shi zato bayan iya nufin me? Yaƙini. Arama za ka ba misali.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Wannan cikin Bakara aya ta 45 da 46, Allah ta'ala ya ce wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ku nemi taimakon Allah da yin sallah da kuma me? Da haƙuri.
Sannan ita sallah din tana da wahala sai ga mutane masu khushu'i da tsoron Allah da ilimi. Sai ce alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, su ne masu yaƙini. Kaga yadhunnuna ay yaƙini ne. So haka a nan qala alladhina yadhunnuna, ai waɗanda suke da yaƙini, annahum lalle su mulaqul lahi za su gamu da Allah. Kan min fi'at, suka ce kan min fi'atin qalilatin, suka ce kam ai sau da dama ana samun fi'a, wani ɓangare, wata jama'a yar kaɗan, ghalabat fi'atan kathira, ta rinjayi da yawa, amma bi iznillah, da izinin Allah, ko bi ƙudratillah, da ikon Allah, ko bi ƙadirillah, ko da ƙaddarawan Allah, ko bi nasirillah, da taimakon Allah. Sau da dama sai ku zama ‘yan kaɗan, amma sai Allah ta'ala ya ba ku rinjaye. Saboda me? Wallahu ma'as sabirina, Allah iya tare da mutane masu haƙuri. Me yake nufi? Su sun yi haƙuri, ba su sha ruwan nan ba. Wanda ya sha ruwan ya wuce iyaka, kaga bai da haƙuri. Sai suka tabbatar da cewa Allah iya tare da masu haƙuri. Wannan ita ake kira ma'iyya khassa, wato iya tare da su, zai taimaki masu haƙuri, zai karfafe su, zai ba su nasara. A wannan aya akwai muhimman darasi da suka ce ‘yan kaɗan suna nasara akan da yawa. Akwai zamanin sahabbai, sahabbai sun yi yaƙi, sun je filin daga. A wasu yaƙuƙuka sahabbai ‘yan kaɗan ne, amma sai Allah ta'ala ya ba su nasara. A wani yaƙi sahabbai suna da yawa, da suka yaudaru da yawansu kuma sai aka yi nasara a kansu. Na farko, ƙaran maka nema mana inda sahabbai suke ‘yan kaɗan suka yi nasara.
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Wannan cikin Anfal kenan, aya ta 26 ko? Allah ta'ala yake cewa wazkuru iz antum qalilan mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhatafakum an-nasu fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkuruna. Wannan a yaƙin Badr ne. Sahabbai yan kaɗan, adadin kafiran kusan ya ninka su uku da yan kai, amma Allah ta'ala ya ba su nasara. Kuma ya ce wa ayyadakum bi nasrihi, shi yasa ake fassara bi idnillah ay bi nasrillah. Duk da su ne minority, sai Allah ya ba su nasara. A lokacin da suka ji yaƙi kuma suka zama su ne majority, sai Allah ya jarrabe su, wasu daga cikin suka ji cewa ai za mu yi nasara dan yawa.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Laqad nasarakum Allahu fi mawadina kathira. Wannan cikin suratul Tauba kenan, aya ta 25. Allah ta'ala ya ce laqad nasarakum Allahu, Allah ya taimake ku, fi mawadina kathira, a wuraren yaƙi da yawa, amma fa banda Hunaini, wa yawma Hunainin id a'jabatkum kathratukum. Amma ku tuna ranar yaƙin Hunain da yawan ku ya burge ku. Allah ya ce bai amfana da ku da komai ba. Id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an, bai amfana da ku da komai ba. Wa dhaqat alaykum al-ardu, duk da ku ne majority kuma ƙasa ta muku kunci. Thumma wallaytum mudbirina, wasu a cikin ku suka juya suka gudu. Kun je yaƙin da ba ku da makami, ba ku da yawa, adadin abokanan gaban ku ya ninka ku uku. Da kuka riƙe Allah sai Allah ya taimake ku. A nan kun fi yawa, kun fi makamai, har sahabbai suna daga makamai suna ce ai yau kan za mu yi nasara, suna jefa makami saboda Allah musu gata, ga kayan aiki. Da suka je kuma sai Allah ya dora abokanan gaban a kansu. Saboda me? Saboda yawan ya yi me? Sun ji yawan wani abu ne. Shi yasa sau da dama ba koyaushe ne yawa yake burgewa ba. Wani lokaci idan ka je wasu ƙasashen da musulmai suke minority sai su ba ka sha'awa. Saboda me? Saboda ƙarancin nasu ya sa suna cikin ƙalubale, kuma sun fi tsayawa su yi addinin da gaske. Na zauna a Turai, na ga yadda musulmai suke a Ingila, na ga yadda musulmai ke rayuwa a Scotland. Ka je ka ga musulman da ke rayuwa a Germany, ka je ka ga wanda suke France, ka je ka gan su ba su da yawa, amma saboda me? Saboda yanayin kuncin rayuwa kansu na haɗe kuma suna yi wa addinin su hidima.
Sau nawa likitoci ke tasowa musulmai daga Ingila su zo Najeriya duba marasa lafiya musulmai fi sabilillahi? Daga can za a siyo magunguna a zo ana bi ana taimakon mu. Albashi fa suke saving a can. Albashi, amma a nan muna da 'yan kasuwa manya, amma mutum ba zai iya wannan ba sai sun nemo taimako daga Ingila an zo nan ana mana. Amma duba yawan mu yanzu a Najeriya, duba yawa a arewacin ƙasar nan, me amfanin yawa? Da menene ya amfanar da mu na hakikatan da zaka je amfane mu? Yau idan ka tafi wajen da musulmai suke yan kaɗan ko a Najeriya, ka je irin Port Harcourt, ina zuwa da awa wurin kamar shekara 17, 18 da suka wuce, akwai irin Elelen Masjid, irin Trailer Park Masjid, irin Central Mosque na Port Harcourt, na Rivers, waɗannan duk na san su wuraren. In ka je irin Elelen waƙa ga musulmai ne ba su da yawa a wurin ba su, amma in ka ga haɗin kai, ka ga hidimar da suke wa addini, in ka zo arewa sai ka ji tausayin mu, ka ga to wannan yawan da me amfani mu? Saboda mai lokaci yawan ba ma utilizing din sai da dace, sai ya zama mana bala'i maimakon ya zama mana alheri. Yau ka je ƙauye ba malamai, sai su baka tausayin da suke addini. In ka je ka iya kawa'idi, gani suke kamar Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, ne ya dawo, amma ba masu karantar da su. Yau kowa ya karatu, ya je Madina ya yi karatu, ya tafi Makka ya yi karatu, Riyadh ne, a Misira ne. In kowa da sai ce zai zauna a state capital, ba wanda ke tunanin ya je ƙauyen su ya zauna ya karantar da addini. Sai ya zama a garin sai a zauna ilimin ba a yi sa ba, sai ya zama na musu, wane faɗa, wane warware, wane ce, wane ce ba haka ba. Su kuma can ƙauye suna nan, alwala ba su iya ba, farillan alwala ba su iya ba, suna buƙatan ilimin. So shi yasa a koda yaushe ba kullum ne yaudaruwa da yawa yake da amfani ba. In aka yaudaru, ai mu ne majority a Najeriya, da muka zama majority sai mana ne, sai wace wuta da wace wuta ya kashe mana, maganin wace damuwa ya mana. Ƙananan matsaloli da ke cikinmu na rashin ilimin mun magance su, na barace-barace mun magance su, hidimar marayu ƙwaya ɗaya mun magance ta. Halin da Sa'adu Zungur ya kira mu, Allah ya ji kansa, shekara 60 har yanzu muna ciki. Matukar a arewa da karuwai, 'yan daudu da su da magajiya da samari masu ruwan kuɗi, matuƙar 'ya'yanmu suna bara titi da loko-lokon Najeriya, ala ba ku mu samu abun miya, har ya kai can gaba yake cewa mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai kin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya, ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka toka da jason garwaya. Yadda ya faɗi halin nan shekara 60 da yan kai da suka wuce, har yanzu a ciki ake, ba a magance ba. Yau a Najeriya, a arewacin Najeriya, in kowa ya ce zai ba da ₦1,000 kaɗai, duk mutum ya ba da 1,000 wa kansa, iyalansa kowa 1,000, a wannan za mu iya magance matsalar marayu da ke cikin tsakaninmu gaba ɗayanta. Matsalar barace-barace, mu zauna mu duba menene matsalar a al'ummance. In mutum ya zo neman taimakonmu ko ya mulke mu, mu ce to ga matsalar al'ummarmu, me za ka magance mana akan matsalar kaza da kaza? A yi yarjejeniya a magance matsalar, kaga yadda za a yi ta. Mu zama ba matsalar bukatuwar kanmu ba, al'ummar mu ya dame ta. In aka yi wannan to sai ga matsala an magance ta. To amma a yanzu da ake ciki, yawan menene amfani mu? Sai mu tambayi kanmu menene amfani mu. In ka duba percentage ɗin likitoci da population ɗinmu, abin tausayi ne. Sai ka samu jihar da babu likita yanzu, babu likita 50 a state. In ka duba ratio ɗin likita to mara lafiya, sai ya baka tausayi, ya sa maka ciwon kai. Dukkan ƙanƙantan abu sai ka rasa masu fasahari a cikin yaranmu. Yaro ya je yi digiri, bayi da wata fasaha a duniya sai me? Sai dai a sama masa aiki. A aikin ma kuma yana da zaɓi, sai ko CBN ko kaza kaza ko kaza ko kaza, iya da test, in ba nan ba baya so. Amma ba zai iya wata sana'a ba, ba zai iya wani aiki ba. In ka ce riƙe kansa ba zai iya ba. To me amfanin yawa? Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Walamma barazu li Jaluta.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Walamma barazu li Jaluta, lokacin da suka fito suka tunkari Jaluta wa junudihi, da rundunar sojojinsa, ƙalu, sai su waɗannan masu imani ƙarƙashin Ɗaluta suka ce, rabbana, ya mahalicinmu, afrigh alaina sabran, Ya Allah ta'ala, ka kwarara mana haƙuri. Bi ma'ana suna roƙon Allah haƙuri. Wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da kafafuwanmu. Wansurna, ka taimake mu, alal qaumil kafirina, akan waɗannan kafirai ƙidide da ke yakan mu. Sai ce ya Allah ka suka ce Allah ka taimake mu. Saboda me? Saboda dukkan abu na ƙalubale sai an yi addu'a. In ba yi addu'a ba a nasara a cikinsa. Shi yasa suka tsaya suka yadda zango suke addu'a. Duk abin da za ka yi a duniya ka yi addu'a, ka roƙi Allah. Mafi sauƙi shine igiyar takalminka ta tsinke, in za ka ba wa shusha yana ya ɗinke, in ka miƙa masa kai addu'a ka ce Allah ya sa a dace. Shine mafi ƙanƙanta, ka roƙi Allah ka ce a dace. In ka rena abu sai Allah ta'ala ya jarrabe ka. Ba a rena abu, komai sai an nemi taimakon Allah. Wani mutum irin haka ya faru, ya fita a gidansa zai je kasuwa, sai ya ce iyalinsa zan je nan kasuwa. Sai ta ce ka ce insha Allah. Ya ce nan nan kusa fa? Ta ce ka ce insha Allah. Ya ce nan fa kasuwa ne, daga na ƙetare fili sai ya shiga kasuwa. Ta ce duk da haka ka ce insha Allah, saboda in ka ce insha Allah Allah zai taimake ka. Sai ya fita bai faɗa ba. Yana fita da ya shiga fili kafin ya ƙetare kasuwa, ashe sojoji na training sun baza wani abu, sai ya je taka ya shiga, ana tsaya tsaya ya shiga wurin ya taka, aka sa shi ya tsallan faɗo, aka ɗanɗana masa kuɗarsa. Da aka sallame shi, maimakon je kasuwar sai ya dawo gida. Shi ne da ya sallama, salamu alaikum, alaikum salam, waye ne? Ya ce ni ne mijinki insha Allah. So, a yanzu ya gane amfanin neman taimakon Allah, a saka in Allah ya so. To shi har yanzu a fili aiki ma bi ma yana sa insha Allah, duk da matarsa ne amma sai ce insha Allah. So a lokacin da suka yi mubaraza ga Jaluta wa junudi, shine suka ce rabbana afriq alaina sabran. Wannan shine zuciya, Allah ya tabbatar da zuciyarsu akan daidai. Wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da dogadigan mu. Idan zuciya bata tsaya akan daidai ba, kafa ba ta tsayawa. Yasa da sai ga mutum dan tsut ga jarinta da juriya, wani kuma za a gan shi kaya guda maybe ya kai kilogram 250, amma ba yi da haƙuri. Kyankyaso in ya gani sai dai ya gudu. Wani gaba ɗaya yaro ne bai wuce shekara 10 ba zai koyi kyankyaso, ɗan shekara 5 zai iya yi, amma wani shekararsa 17 ko 18 in ya ga kyankyaso sai an taimake shi, kuma a gida ɗaya. To me dalili? Saboda a zuciya abin yake. In zuciya tana da rai to sai ka ga mutum ya jure abu. Na'am.
فهزموهم بإذن الله. وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Fahazamuhum, sai wannan masu imani ƙarƙashin Daluta suka rusa su, amma bi iznillah, da izinin Allah da nasararsa. Wa qatala Dawudu Jaluta, sai Dawuda ya kashe Jaluta. Wa atahu Allahu mulka, Allah ya bashi mulki, wal hikmata, da hikima, wa allamahu, ya ilmantar da shi, mimma ya sha, abin da ya so. Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum li ba'dhin, badan bi ba'dhin, badan Allah yana dukan sashin azzalumai da masu imani ba, la fasadatil ardu, da ƙasa ta lalace da fasadi. Walakin Allah, sai dai Allah, zu fadlin, ma'aboci kyauta ne mai yawa, alal alamina, ga talikansa. Fa hazamuhum, sai suka rusa su, bi idnillah, da taimakon Allah. Suwa kenan? Su ne Taluta da mutanensa. Wa qatala Dawudu, Dawudu shine fa'ilan, ya kashe wa Jaluta shine mafulin bihi. So a nan sai Dawudu ya kashe Jalut. Shi Dawud shine Abu Sulaiman. Asalin Abu Sulaiman a magana mafi ganci shine Dawud din. Yana cikin sojojin da suka yi yaƙi ƙarƙashin Dalut. To sai shi Dawud ya kashe Jaluta. Jaluta kuma shine kwamandan kafirai. Akwai kisas da aka kawo, malaman tafsiri da dama sun kawo cewa mubaraza aka yi. Shi Jalutan ya goge wajen yaƙi, tsoronsa ake ji. Sai fito yi mubaraza, irin wannan physical combat da ake na mutum ɗaya ɗaya. Sai fito sai ce wa isa zo ya tunkare shi. Sai shi Dawud ya fita. Yana fita ya tunkare, sai Allah ya bashi nasara akan Jaluta. Dalilin wannan Allah ya ce wa atahu Allahul mulka, Allah ya bashi mulki, shi annabi Dawud. Wal hikima, ya bashi hikima. Ibn Abbas ya ce annubuwa, annabta, ya zama annabi.
Wa allamahu, kuma Allah ya ilmantar da shi, mimma ya sha, abin da ya so, ya bashi ilimi kala kala. Aran ka ba mu misali ko guda ɗaya.
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون.
Wannan zai zama cikin Suratul Anbiya kenan ko, aya ta 80. Wa allamnahu san'ata labusin, Allah ya ce mun ilmantar da shi yadda ake kera kamar sulken yaƙi, kayan yaƙi. Lituhsinakum min ba'sikum, dan wannan ya kare ku a filin daga. To ya goge, ya injiniya ne in aka zo wajen kera kayan yaƙi. Ya ce abin da Allah ya ilmantar da shi. Kuma wannan shine misalin da aran ma ya kawo. Akwai ƙarin misalai da dama. An ka ƙara wani kamar cikin Suratul Namli, yana jin maganin tsuntsaye. Walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin wa waritha Sulaimanu Dawuda wa qala ya ayyuha an-nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay wa laha inna hadha lahu al-fadlul kabir. Cikin Suratul Namli aya ta 15 da 16 har zuwa aya ta 17 duka. So in ka duba waɗannan ayoyi, Allah ya ilmantar da shi jin maganar tsuntsaye. Yasa Allah ya ce wa allamahu mimma yasha. Allah ya ilmantar da shi abubuwan da ya so. Kuma Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa, wa fi qira'atin walaula difa'u. Ana iya karanta da walaula difa'u, ko a ce difa ko daf'u. In ka ce daf'ullahi, tunkuɗewa ne na Allah. Amma in ka ce difa, difa'u Allah, difa'un bi ma'ana shi yake tunkuɗewa. Allah yana tunkuɗa wasu mutane da wasu. Ba dan Allah yana dukan wasu azzalumai da wasu masu imani ba, ya ce lafasadatil ardu, da duniya ta lalace. Sai Allah ta'ala ya kawo na ƙwarai da in an yi barna sai su yi me? Sai su gyara. A nan kawai sai ce ƙasa ta lalace. Ƙaran ma za ka yi mana misalan irin lalacewa.
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Wannan zai zama cikin Suratul Hajji aya ta 40. Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum li ba'din, ba dan Allah yakan daki sashin wasu azzalumai a dake su da masu imani ba, ya ce la huddimat sawami wa biya'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fi hasmullah. Da dalilin zalunci da sai an rusa duk wuraren ibada. Allah ya ce za a rusa wajen ibadan Yahudu, a rusa na Nasara, a rusa wurin taron su, a rusa masallaci. Allah ya ce in ba dan akwai masu tsayawa sai an yi adalci ba, da wuraren ibadu dukka an rusa su a bayan ƙasa. Shine walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu. Saboda ai ba wurin da ke da daraja a bayan ƙasa ga duk wani mai addini kamar wurin addininsa. In ka ɗauki musulmi, inda yake daraja masallaci. In ka ɗauki wanda yake ba nasare, wurin addininsa shine wurin ibadarsa. So kowa haka ne. Sai Allah ya ce in ba dan yana kawo na ƙwarai suna tabbatarwa a tabbatar da doka a bayan ƙasa ba, da azzalumai za su kai matakin da ko ɗakin Allah sai sun sa a rusa shi. Ba ma ibada ba, rusa ma sai an yi. Walakin Allah, sai dai Allah, zu fadilin, ma'aboci falala, shine al'ata al-kathir alal alamin, ga talikai ne. Allah ta'ala ya kara mana falalarsa, kuma Allah ta'ala ya kara bayi na kware a bayan ƙasa. Na'am.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Tilka ayatullah, duk waɗannan ayoyi da ake ta karanta mana a Suratul Baqara a Qur'ani, Allah ya ce natluha alayka, muna karantawa a kanka Annabi Muhammad, bil haqqi, da gaskiya, wa innaka, lalle kai, la minal mursalina, kana cikin manzanni bayan zamanka annabi. Tilka, wannan ismul ishara ne na abu mace da ke nesa. Ayatullah kuma jam'i ne na ayatun, sai a ce ayatullah, ayoyin Allah. Natluha alayka bil haqqi, muke karanta maka annabi. Allah da kansa yake karanta annabi Qur'ani ya ji? Mala'ika yake karanta masa.
لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه
Cikin Suratul Qiyama kenan ba, aya ta 16, 17, 18, 19. Allah ta'ala yake cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Lokacin da ake ba annabi wahayi yana gaggawan karanta, sai Allah ya ce kar ka kada harshenka dan kai gaggawa da shi. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Haƙƙin tara masa qur'ani da karantarwa na Allah ne. Fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, ay fattabi qira'atahu wa tilawatahu. In mala'ika Jibril ya zo yana karanta, ka riƙa bin karatunsa. Don me? Don shi ke saukowa da qur'ani. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakun minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin, cikin Shu'ara ko aya ta 193 da 4 da 5. Kaga shi yake sauko da qur'ani yake karantawa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka natluha alayka bil haqqi shine muna karanta maka, ai muna turo mala'ika da umarninmu ya karanta maka. Saboda mala'ika ke karanta annabi qur'ani, ba shi Allah subhanahu wata'ala da kansa yake karanta masa ba, mala'ika ke zuwa da wahayi. Don haka natluha alayka bil haqq iya nufin mu muka jibinci al'amarin turo shi da saƙon. Wa innaka, lalle kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, laminal mursalin, kana cikin manzanni. Don haka annabinmu annabi ne kuma manzo. Allah ya kira shi da annabi kamar aya ta farko a cikin Suratul Tahrim, ya ayyuhan nabi lima tuharrimu. Kaga an ce annabi, a nan kuma aka ce wa innaka laminal mursalin, kuma ya zama manzo. So shi annabi ne kuma manzo. Annabi ta ɓangaren jaddada saƙon waɗanda suka rigaye shi, manzo ta ɓangaren da ya zo da sabuwar shari'a kuma ya zo da saƙo zuwa ga waɗanda ba su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bismillah. Darakta yana so bayan na yi addu'a zai jawabi. Dr. Kabiru Kabo shine darakta na ICICE. Maybe zai aiki da dama ya yi godiya. Muna godiya ga kafofin watsa labarai da suka yi ta hidiman isar da wannan sako na tafsiri. Na biyu, a nan masallaci an samu taimako da hukumar masallaci ke gamun na miliyoyi da aka taimaka musu don ciyarwa da marayu da taimakawa, wanda na tabbatar da sun tura taimako jihohi da yawa irin jihar Kano, jihar Borno da makamantansu. Duka daga nan masallaci an yi har wani ɓangare na kudancin ƙasar. Duk waɗanda suka ciyar fi sabilillahi, Allah ya biya su da gidan aljanna. Duk wanda ya taimaka a cikin waɗannan miliyoyi da aka tara a wannan senta don a ciyar fi sabilillahi, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Wanda suka ɗauki nauyin tafsiri a kafofin watsa labarai, Allah ya biya su da gidan aljanna. Akwai tasha a Alpha Radio ko a Ghana, su ma sun yi ta ƙoƙari a ƙashin kansu suka saka, Allah ta'ala su ma ya biya su da gidan aljanna akan wannan ƙoƙari da suka yi. Da tashoshi da dama da su ma sun yi a ƙashin kansu suka ɗauki nauyi, kamar a Borno akwai cikin Maiduguri BRTV, duka a ƙashin kansu suka yi, duka Allah ta'ala ya biya su a gidan aljanna. Wanda kuma suka yi sponsor da su ma Allah ya biya su da gidan aljanna. Waɗanda suka taimaka tafsiri ya gudana wajen recording, ko suna yin sa online a social media, ko kuma su yi recording a kai a sa a talabijin ko a rediyo, duka Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Ƙaran ma da yake tasowa ya bar iyalai ya zo ya zauna ko wani ɓangaren iyalansa a yi tafsiri da shi, shi ma Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Bayan bayanin director general, insha Allah sai na yi addu'a ta ƙarshe.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Kuma muna ƙara godiya ga Malam Sheikh Dr. Ibrahim Isa Ali Pantami, the Honorable Minister of Communication and Digital Economy, da Allah subhanahu wataala ya ba shi courage, ya ba shi time, ya ba shi all the knowledge, so that we are benefiting from his knowledge. And muna fata Allah subhanahu wataala zai sa mu yi amfani da abin da muka koya daga gare shi. Muna fata Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadar mu. Kuma muna fata Allah subhanahu wataala ya albarkaci duk abubuwan da muka saurara da kuma ya zai amfani duk duniya, not only musulman Najeriya ba, duniya baki ɗaya. Ina matuƙar farin ciki da Allah subhanahu wataala ya kama wannan lokaci, wanda a hakikanin gaskiya abubuwan duk da ake faɗa na batun sha'anin tafsiri ba wai kawai a Najeriya ake ji ba, har da ƙasashen Afirka da yawa. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu wannan iko, da ya ba mu wannan dama, har ma Allah ya kama ga wannan lokaci. Saboda haka a yanzu na so in yi godiya ga Allah subhanahu wataala, kuma a maimakon members na board of directors da kuma manya-manyan directors na International Center for Islamic Culture a nan Al-Nur Masjid a Wuse 2, Abuja. Muna so mu miƙa godiyanmu ga malaminmu da mu dan bashi dan gift haka na nuna godiyanmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kama wannan lokaci. Daga nan kuma insha Allah shi ma Alaramma za mu karrama shi da wannan. Saboda haka zan fito da komai a fili kowa ya gani domin saboda idan an tabbatar cewa ba wani abu ba ne, ya kaci godiya ce ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. A cikin wannan abin nan su a cikin zan karanta, an ce Service to Islam Award. So Service to Islam Award ne for Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami, the Honorable Minister, a recognition of your outstanding contribution, the success of Ramadan 1441 2020 Da'awa program at Al-Nur Masjid, Wuse 2, Abuja. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka maka da alheri, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya saka gama da duniya lafiya.
To Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ban san za a ban wannan ba, na zo wajen nan da na roƙi cewa a bari. Amma tun da manufarsu mai kyau ne, Allah ya tabbatar. Shi aiki na addini muka yi muna neman sakamako a wurin Allah ne. Amma idan ɗan adam ya appreciating, to a musulunci kuma wannan iya da kyau. Insha Allah akwai jin daɗi cewa wanda aka yi don shi ko don su sun wakilci al'umma sun yi godiya. Babban abu Allah ya sa a mizanin ayyuka na ƙwarai gaba ɗaya gare mu.
Shukran, jazakallahu khairan. Daga nan sai batun ana bismillah. Daga nan sai our Hafiz, Alaramma Malam Abdullahi Abba Zaria, shi ma Service to Islam, a recognition of your outstanding contribution for the success of Ramadan 1441 2020 Da'awa program at Al-Nur Masjid, Wuse 2, Abuja. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka maka da alheri, kuma Allah ya ji kan mahaifa, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mai da kai gida lafiya. Kuma mun gode, na tabbata har ga Allah mutane millions sun yi benefit, particularly mu da muke kullum ana zaune ana tabbata cewa an yi recording. Muna samun yawancin tambaye-tambaye da dama cewa a yaushe za a fara ne, yaushe za a gama, yaushe za a ci gaba. Waɗansu mata suke a to ai bai kamata ya ci gaba gobe da jibi da gata. Wata alhamdulillah rabbil alamin, Allah ya saka muku alheri. Insha Allah. Jazakallahu khairan. Shukran jazilan. Jazakallahu khairan ya Sheikh. Shukran jazilan. Allah subhanahu wa ta'ala.
Jazakumullahu khairan. Mukan, assalamu alaikum warahmatullah. Mukan tsawaita addu'a, ba yau ba zai yi ba saboda lokacin ya ja ko, injiniya? Lokacin ya ja. To za mu hakura kawai. Addu'o'i da aka saba dai na kowane shekara an san su, Allah ta'ala ya amsa mana. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا وإخواننا. اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا وإخواننا. اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا وإخواننا. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، لا حفرة من حفر النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا.
اللهم اجعل هذا القرآن حجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعل هذا القرآن حجة لنا لا حجة علينا. اللهم لا قوة لنا إلا قوتك، ولا عزة لنا إلا عزتك، ولا حكمة لنا إلا حكمتك. اللهم كن معنا، اللهم كن معنا، اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.